Barkanmu da saduwa da ku a cikin darasi na biyu na cikin wannan album ɗin da muka shirya mai taken Zaman Duniya Iyawa. A yau za mu yi magana ne dangance da nasara. Babu shakka kowa yana son ya yi nasara a rayuwarsa, amma ba kowa kan iya jure wahalar da yake cikinta ba yanzu, ba kowa ke iya bin hanyar da za ta kai shi ga nasara ba. Muna son mu yi nasara, amma ba ma son mu yi haƙuri, ba ma son mu bi hanyar da za mu yi nasara. Kawai dai mun fi son nasara ta zo mana a ko'ina. To wannan babban kuskure ne. Hausawa suka ce sai an sha wahala ne sannan za a zo a sha daɗi. Don haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari da wahalar da muke cikinta yanzu. Idan muka yi haƙurin wahalar da muke cikinta yanzu, babu shakka nan gaba za mu ji daɗi, za mu wataya, za mu shaƙata, za mu yi abin da muke so sabida mun sha wahala a yanzu. Amma ba za shi yiwu ba, ba yadda zai yiwu ka sha daɗi yanzu, gaba ka sha daɗi. Za ka iya shan daɗi yanzu, amma gaba zai yi wahala ka sha daɗi. Don haka gaba ake gudu, ba a san yadda gaba take ba. Ba ka san yadda gaba, ƙila nan gaba sai ka ƙara shekara 50, 70, ka gani, to ba ka san yadda take ba. Don haka yanzu ne kake da lokacin da za ka sha wahala, nan gaba ka ji daɗi. Yanzu misali a ce yanzu kana son ka ji daɗi a hali yanzu, kuma ɗan daɗin zai ƙare ne tsakanin shekara 2 zuwa 3. Shi kenan ya ƙare. To kuma ba ka san yadda ƙaddarar rayuwarka take ba, ba ka san shekara nawa za ka yi a nan gidan duniya ba. Ka gani? Ka yi shekara 3 a halin yanzu kana jin daɗi, kuma ƙarshe ka zo ka yi shekara 40, 50 cikin wahala. Me aka yi? Don haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, mu yi haƙurin wahalar da muke cikinta a yanzu. Insha Allahu komai mai wucewa ne. Ba da haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.